Wannan sura, Allah ta'ala ya yi jan hankali ga dukkanin mutane gabaki ɗaya, domin saƙon ya haɗa da dukkanin mutane gabaki ɗaya. Shine babban kira ne da ɗan adam zai kyautata makomarsa. Ɗan adam mutum ya kyautata makomarsa, wanda abu ne ko duk mun sani, babu wanda zai yi inkarin wannan sai wanda ba shi da hankali, cewa babu wanda zai dawoma a wannan gida na duniya. Wannan kusan kowa ya yarda da wannan, domin kowa ya san sai ya mutu. Inda kawai wasu ke yin kokonto shine bayan su mutu za a tayar da su. Dalilai kuma wanda za su gamsar da mai hankali, Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani cewa lalle mutum in ya mutu sai an tayar da shi, domin Allah bai halicci mutum kawai ya bar shi a duniya ba da manufa ba. Manufa shine ya halicce shi ya masa bauta. Bayan ya halicce shi ya yi wasu rayuwa wanda Allah ya yanka masa zai a duniya, zai karɓi numfashinsa, sannan kuma zai kuma tashe shi don ya jarrabe shi, don ya yi masa hisabi akan rayuwar da ya a duniya. Shine wanda Allah yake cewa ko allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Shine wanda ya halicci rayuwa, ya halicci mutuwa, a rayu a mutu, liyabluwakum, sannan kuma Allah dan ya jarrabe ku ayyukum ahsanu amala, wane ne mafi kyawun aiki, waye yayi daidai, waye ba daidai ba, waye cancanci gidan rahama, waye cancanci gidan azaba. Allah ka ji mu a wannan rana. Shine Allah ce ya ayyuhan nas, Allah ce ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku kiyaye dokokin Ubangiji. Ittaqu rabbakum, ku kiyaye dokokin Ubangiji. Kiyaye dokokin Allah shine abin da Allah ya ce ayi ayi, abin da Allah ya ce kada ayi kada ayi. Shine imtisalul awamir wajtinabun nawahi, kwatanta abin da Allah ya umarta da kuma nisata da barin abin da ya ce kada a yi. Wakhshaw yawman, sannan ku ji tsoron wani wuni, ku ji tsoron wani wuni ko ku ji tsoron wata rana. Ana kiran wuni domin ta alƙiyama a wuni za a gama ta. Wakhshaw yawman, ku ji tsoron wani wuni mai ban tsoro. Wannan wani wuni ne? Allah ya ce la yajzi walidin an waladi, wunin da walidin mahaifi baya amfanarwa da ɗansa, mahaifi baya amfanarwa da ɗansa a wannan rana. Mahaifi ba zai amfanarwa da ɗansa ba, ta yanda wannan mahaifi ba zai ce da ɗansa ga wasu kyawawan ayyuka na, tunda abin da ɗan adam zai samu riba a wannan lokaci, ko abin da ake kishirwa ake kwaɗayi a wannan lokaci, shine kyawawan ayyuka su yawa da kuma zunubai kuma su karanta. Su ne abin da ake nema a wannan lokaci, a wannan rana. To uba ba zai ce da ɗansa ba, zo na ƙara maka wasu ayyuka na na ƙwarai, ba zai yi ba, domin shi ma neman ƙari yake yi. Ba zai ce da shi sallar tarawih da ne a Ramadan na shekara kaza ba, zo in baka, ba zai ba shi. Kuma ba zai ce da shi na ga zunubanka sun yi yawa ba, sun fi nawa yawa, zo na rage maka wannan zunuban, ba zai masa haka ba. Kuma Allah ya ce wala mauludun, haka nan shi ma ɗan huwa jazin an walidihi shay'a, shi ma nan ba zai wadatar da mahaifinsa ba da komai, ba zai wadatar masa da komai ba, ba zai ije masa wasu ayyuka da na ba daidai ba, ko kuma ya agaza masa ya ba su wasu kyawawan ayyukan nan nasa. Shi ma ɗan ba zai wa uban ba, babu wanda zai wannan. Allah ya ba da wannan misalai ga waɗannan guda biyu saboda tsananin alaƙa da soyayya shine ka samu tsakanin ɗa da uba da kuma uba da ɗa. Shi yasa Allah ma sai ya fara da uba da ɗa, domin soyayyar da uba yake wa ɗa hatta da wadda ɗa yake wa uba. Sai aka fara da shi uba, cewa uba duk irin san da yake wa ɗansa ba zai yi ba. Kuma dama wannan shine ƙa'ida.
Babu wata numfashi da za ta yi ƙoƙari ta amfana da wani numfashi a wannan lokaci, domin yanayin ya kai da kowa ta kansa yake yi, kowa neman tsira yake yi a gaban Allah ta'ala. To shine Allah amfani shi, amfanin aiko manzanni kenan, amfanin saukar da littattafai kenan, amfanin ka dinga jin Alƙur'ani kenan. Allah ne yake cewa ku ji tsoron wannan rana. Ma'ana ku tsoron wannan rana shine ku kiyaye wannan rana da yanda za ku yi kyakkyawan guziri zuwa gare ta. Shine ku kiyaye wannan rana. Kuma Allah sai ya kawo wani abu wanda yake je baka ban tsoro ga wannan rana. Dama haka Alkur'ani yake, yana jan hankalinmu akan alkiyama. A wata aya yake cewa yawma yaj'al wildana shiba, ranar da za ta sa ƙanƙanin yaro ya yi furfura. A wata aya yake cewa inna zalzalata sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaba Allahi shadid. Allah ya ku tsoron, ku tsoron, ku kiyaye Ubangijinku. Hakika girgizar ranar alkiyama abu ne wanda yake mai girma. A lokacin da take tafi da hankulan mutane, a lokacin da take tafi da hankulan mutane ya kai cewa mace mai shayarwa tana iya barin abin shayarwar nan tata. Mace mai ciki za ta haife abin da yake cikin nan nata. Za a ga mutane suna cikin kamar maye, amma bai sha wani abu da yake sa shi maye ba. Duk abin da ya haifar da wannan shine tsananin azaba ta Ubangiji ga wannan rana. To irin wannan kira haka Allah yake wa alkiyama. Kuma ana kiranta ne domin kai mata tanadi. Tanadin nan kuma ta hanyoyi guda biyu. Shine yin biyayya ga Allah ta'ala wajen yin abin da yake so bawa yayi don ya sami yardarsa, da kuma nisantar abubuwan da Allah ya hana don ya guje wa azaban nan tasa. Don Allah ya ce ku kiyaye dokokin Ubangijinku kuma ku ji tsoron wannan rana. Sai ya ce inna wa'adallahi haqq. Haƙiƙa alƙawarin Allah tabbas. Ma'ana haƙiƙa alƙawarin Allah na wannan rana da Allah ya ce ku tsoron wannan rana, Allah ya muku alƙawarinta. Alƙawarin Allah kuma tabbas. Alƙawarin Allah gaskiya ne. Babu wanda ya fi Allah cika alƙawari. To haƙiƙa alƙawarin Allah gaskiya ne. To tunda ko haka ne, ranar nan za ta zo, kuma in ta zo ga irin yanayinta, kuma ya ranar nan tabbas Allah ya ce sai ta zo. To me ya kamata ku yi mata? Sai ce fala taghurrannakum alhayatud dunya. Kada rayuwar duniya ta rudar da ku. Ma'ana wannan rayuwa ta duniya wanda a ita ne ake girba abin da za a samu a lahira, to kada ku yi ta rudar da ku yanda za ku kasance ba ku yi abin da ya kamata ba. Ta rudar da ku yanda za ku zo ba ku da guzurin da za ku zo da shi ranar alkiyama. Kar ta ruɗe ku. Allah ya ce kada rayuwar duniya ta ruɗe ku, domin ya san rayuwar duniya tana da abubuwan ruɗarwa da yawa. Tana da ruɗarwa da yawa. Wani in ta ruɗe shi, ya shiga wani daji, to a nan zai ɓata. Wani kuma ta wata hanyar zai ɓata. Hanyoyin da suke ruɗar bawa a duniya, ya manta da mahaliccinsa, ya yi kamar ba zai mutu ba, ya yi kamar ba za a tashe shi a tambaye shi abin da ya yi ba. Hanyoyin suna da yawa a wannan rayuwa tamu ta duniya. Wannan ga abin da ya ruɗe shi, ya manta da Allah. Wannan ga abin da ya ruɗe shi, ya manta da Allah. Wannan ga abin da ya ruɗe shi. To duk wani abu da duniya za ta ruɗi bawa, Allah ke kira mu kan cewa tunda alƙawarin Allah gaskiya ne ga wannan rana mai ban tsoro, to lalle ya ku mutane, kada rayuwar duniya ta ruɗe ku, ku manta da waccan rana da Allah yake cewa za ta zo muku. Bayan duniya kuma, me mai ruɗarwa? Wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Kada kuma mai ruɗarwa ya ruɗar da ku billahi game da al'amarin Ubangiji. Waye mai ruɗarwa? Shine shaidan makiri wanda yake mai ruɗarwa. Ma'ana ko ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku, kuma ko ku bari shaidan wanda shine mai ruɗarwa ya ruɗe ku ga barin Allah. Ta ya zai ruɗe ku ga Allah? Shine ya ruɗe ku Kusa mana tun daga kin yin imani da shi, ya ruɗe ku ku ƙi yin imani da Allah, ya ruɗe ku ku ƙi yin biyayya ga Allah. Daman shi shaidan yana da hanyoyi biyu da yake batar da ɗan adam. Hanya ta farko shine ya raba ka da Allah. Ko shi ina raba bawa da Allah ta hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko, kada ka yi abin da Allah ya ce ka yi. Idan ka fi ƙarfinsa ta wannan lokaci, ta wannan hanya, kace sai ka yi, to ka yi ɗin, ka yi ba Allah amma ba daidai ba. Ka bi Allah amma ba daidai ba. Zai ce da kai babu Allah, zai sa ka bauta wa wani Allah, zai sa ka manta da siffofin Allah. In ko ka tabbatar da Allah kuma za ka bi Allah, to yana da hanyoyi da yawa kuma ta wannan ɓangare. Yana yi maka cewa, eh, Allah akwai Allah, Allah ghafurur rahim ne, Allah halimun ne, Allah ba zai maka azaba ba, Allah kaza kaza, ba komai, ka yi abin da ka ga dama, waye ba ka yi abin da ka ga dama, musamman ma idan kana yin kaza, kana yin kaza, to ka cuci kowa, ka zalunci kowa, ka yi abin da kake so, Allah ga to shine mulki aiki. To shedan shi ne ya cewa kada mai rudar da ku ya rudar da ku billahi ga barin Allah. Kuma hanyoyin da mutum zai kiyaye kansa ga wannan shine bin littafin Allah da bin sunnonin manzon Allah kamar yadda magabata na ƙwarai suka tafi a kai. Allah ya shirye mu. Wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Kada mai rudarwa ya rudar da ku da ƙarshe-ƙarshensa da kuma wato burace-buracensa, ya mantar da ku gabarin Allah. A aya ta biyu sai Allah ya ce, sai ya fara da abin da yake shine babban abin da shaidan yake rudar da ɗan adam. Abin da yake rudar ɗan adam, ina cewa babu alƙiyama, babu alƙiyama. Dalilin da yasa babu alƙiyama, in ko akwai ta, to yaushe ne? Wanda shine babban abin da ya rudar da kafiran farko. Kafiran farko ba sa inkarin samuwar Allah, amma suna inkarin girma da buwaya ta Allah. Suna ganin Allah bai isu a yi masa bauta shi kaɗai ba, sai an samu masa abokan tarayya, sai an samu masa waɗanda su taya shi, sai an bauta wasu. Sannan abu na biyu shine suna inkarin ranar tashin alƙiyama. Kuma hujjarsu na inkarin tashin alƙiyama, in gaske ce, to yaushe ne ita, yaushe ne a faɗa mana rana? Za ka samu ayoyi da yawa, za ka ji kan cewa abin da suke faɗa kenan. Wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Yaushe ne wannan alƙawari zai zo idan kun kasance masu gaskiya cewa Allah zai tashe mu bayan mun mutu? Wani lokacin suna cewa, to a tashi mai iyayenmu wanda suka mutu mu gansu, mu san cewa eh, tabbas in an mutu za a iya tashin halitta. To shi wannan shine babban ruɗarwa da shaiɗan yake wa mutane wajen inkarin alƙiyama. Shi sa da Allah ya ce kada mai ruɗarwa ya ruɗar da ku, sai ce inna Allah indahu ilmu sa'ati. Haƙiƙa Allah sanin alƙiyama indahu, wannan yana gare shi shi kaɗai. Sanin ranar tashin alƙiyama, sanin sanda za a yi alƙiyama, shekara nawa duniya za ta yi, yaushe ne tashin alƙiyama, wannan yana daga ilimin da Allah ya keɓance kansa, babu wanda ya sani. Wani mala'ika makusanci bai sani ba, hakan nan wani annabi manzo bai sani ba. Allah ya yana daga cikin ilimin gaibu wanda Allah ya ba wa kansa sani. Ya ce a duba kalmar inna Allah, haƙiƙa Allah, indahu, gare shi, ilmu sa'ati, sanin alƙiyama yake. Gare shi kaɗai, gare shi kaɗai. Babban abin da zai bayan tilin ayoyin Alƙur'ani da suke nuna keɓantar Allah da sanin ranar alƙiyama, to babban abin da zai yake maka wannan shine hadisu Jibril. Hadisu Jibril wanda ya yi shuhura da hadisu Jibril, wanda a cikin Annawawi shine hadisi na biyu ko, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda aka ba mu labari ko, bainama nahnu julusin Gashi babu alamar tafiya a tare da shi. Gashi dukkanin cikinmu babu wanda ya san shi. Kaga alama bako ne kenan. Amma babu alamar kuma tafiya tare da shi. To shine ban mamaki na farko. Ya zauna a gaban manzon Allah. Ya tambayi manzon Allah game da al-Islam. Ya tambayi manzon Allah game da al-iman. Ya tambayi manzon Allah game da al-ihsan. Yana tambaya, annabi yana ba shi labari. Bayan ya gama tambayar nan guda huɗu, sai ya tambaya ta biyar. To sai tambaya, bayan ya tambaya guda uku, sai ya ta biyar. Fa akhbirni an sa'ati. Yace ba ni labari game da alkiyama, yaushe za ta kasance? Manzon Allah ya bashi amsa mai kyau. Yace mal mas'ulu anha bi a'lamu min as-sa'il. Mal mas'ulu anha, mai tambayo a kanta bai fi wanda ya tambaya sani ba. Wa mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Waye al mas'ulu anha? A annabi kenan, shine abun tambaya. Waye as-sa'ilu? Jibril. To mal mas'ulu anha, wanda ake tambaya bai fi wanda yake tambaya sani ba. Ma'ana da wanda yake tambaya da wanda ake tambaya duk ɗaya ne. Mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Abin lura a nan shine, wane ne shugaban mala'iku? Jibril. Wa Allah yake aikowa da wahayi zuwa manzannin Allah? Jibril. Ashe ba taɓa aiko shi da wannan saƙon ba, domin da an aiko shi da yayi Jibril bai sani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma shine afdalu khalqillahi, shi ma bai sani ba. Yace mal mas'ulu anha bi a'lam min as-sa'il. Amma wanda yake da wanda kuma ya fassara maka, ya ce abin da ake nufi da mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili, wato wanda aka tambaya bai fi wanda ya yi tambaya ba, ma'ana Jibril ka sani, ni ma na sani. Wanda ya fassara wannan yayi kuskure. Kuskure na farko shine yayi inkarin tilin ayoyin Alkur'ani irin waɗannan da suke kan cewa inna Allaha indahu ilmu sa'a. Sannan abu na biyu, ya lalata siyakin ma, domin da ya ce shi menene a shi a wani in yana nufin cewa ka sani na sani, to me shi kuma to akhbirni an amaratiha, ma'ana tunda ni da kai ba mu sani ba, to sai mu dawo akan, sai mu dawo ƙasa. Me ya ƙasa da haka? Alamominta. Ita to fa akhbirni an amaratiha, to ba ni labari akan alamominta. Sai shine ya fara masa bayani, an talida al-amatu rabbataha, wa an tara al-hufata al-urata al-alata ri'a ash-sha'i yatatawaluna fil bunyan. Sai ba shi labarin alamominta. Alamominta. To shine ma'ana alƙiyama kenan. To sai Allah ya fara inna Allah indahu ilmu sa'a. Kafin ma mu karanta ayoyin gabaki ɗaya, waɗannan abubuwa daga inna Allah indahu ilmu sa'ati abubuwa ne guda biyar waɗanda ake kiransu mabuɗan gaibu. Mabuɗan gaibu. Dama a cikin suratul An'am Allah ya faɗa mana kan cewa inna Allah wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Wa indahu mafatihul ghaibi. Mabuɗai na gaibu yana gurin Allah. Mana mabuɗan ma suna gurinsa, ballantana ma a buɗe. Mabuɗan suna gurinsa. Ba a ma ba wani ba, ballantana yi mai ya buɗe, suna gurinsa. Wa inda wato la ya'lamuha, ba wanda ya san wannan illa sai shi. To sai ka ce a'a, bayan shi ɗin akwai wani kuma. To ai kaga saba nassin Alƙur'ani ko? To ya zo a cikin hadisi, wannan hadisi a cikin hadisin Abdullah bin Umar, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya a cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito, manzo Allah ya fassara wancan mabuɗan gaibu da waɗannan abubuwa guda biyar na ƙarshen wannan sura. Cewa waɗannan abubuwa guda biyar su ne mabuɗan gaibu. An kira wasu da mabuɗan gaibu tare da cewa gaibu a wajen Allah, gaibu na Allah ta'ala suna da yawa. Domin wannan su ne gaibu guda biyar wanda aka keɓance a nan, su ne abubuwa ne da Allah ya keɓanci kansa da sani, kuma al'amuran suna ɗamfare da rayuwar ɗan adam. Abubuwa ne wanda Da alaƙa da ɗan adam kai tsaye, amma kuma babu wanda ya san su sai Allah. Alƙiyama tana da alaƙa ga ɗan adam. Saukar ruwan sama ina da alaƙa ga ɗan adam. Zama a cikin mahaifa ina da alaƙa da ɗan adam. Me mutum zai aikata gobe, a ina mutum zai mutu, duk wannan suna da alaƙa da ɗan adam. Abubuwa ne wanda suke da alaƙa kai tsaye da ɗan adam, amma kuma ɗan adam ɗin bai sani ba, sai dai wanda ya halicce shi shine ya sani. To shine mafatihul, mabuɗan gaibu guda biyar. Shine fara inna Allah indahu ilmu sa'a. Abu na biyu kuma sai ce wa yunazzilul ghaitha, shi yake saukar da ruwan sama. Ma'ana sanin lokacin saukar ruwan sama da inda ruwan sama zai sauka da adadin abin da zai sauka, shi ya san wannan. A ina zai sauka, yaushe zai sauka, yaushe za a fara, yaushe za a gama, adadin wato lita nawa ne na ruwan zai sauka. Allah shi ya san wannan. Shine wa yunazzilul ghaitha. Abu na nawa kenan? Na biyu. Wa ya'lamu ma fil arham. Ya san abin da yake cikin mahaifa. Abin da yake, ba ana nufin ya san wanda, a abin da yake cikin mahaifu, jam'i ne ma. Wa ya'lamu ma fil arham. Ya san, shi ya san abin da yake cikin mahaifu. Mahaifu jam'i ne na mahaifa, wanda yake mahaifa ta ɗan adam, mahaifa ta dabbobi, mahaifa ta ƙwari, mahaifar ƙwari. Yanzu a ce da kai mahaifar cinnaka, mahaifar abin nan tsutsotsi, mahaifar abin nan kiyashi. To abin da yake cikin mahaifu na ɗan adam ko na dabbobi ko na menene, Allah ya san wannan. Kuma me abin da yake cikin mahaifu ya haɗa da cewa mai cikakkiyar halitta ne ko mara cikakkiyar halitta ne, namiji ne ko mace ce, ɗaya ne ko biyu ne, dogo ne ko gajere ne, mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba ne ba, zai daɗe a duniya ko ba zai daɗe a duniya ba, kwana nawa zai a ciki, duk wannan kan cewa Allah ta'ala shi ya san wannan. Abu na nawa kenan? Na uku. Wa ma tadri nafsu. Abu na huɗu, wa ma tadri nafsu. Wata numfashi ba ta sani ba, ma za taksibu gada, me za ta aikata gobe. Yanzu misali yadda muke ɗin nan, gobe, a goben nan, in Allah ya sa za mu kai, ya za mu kai insha Allah. In za a kai gobe, to goben baka san cewa me za ka aikata gobe ba. Yanzu duk salawatul khams za ka yi su a cikin jami'i? Kuma in za ka yi ɗin, a ina za ka yi? A wani masallaci za ka yi? Ka ɗau misali guda ɗaya sallah kawai. Waye limaminka? Waye wa duk irin waɗannan abubuwa babu wanda ya sani. To shi abu kaɗai kenan. To wata rai bata san me za ta aikata gobe ba, na al'amuran duniya ko na al'amuran addini. Ba ta san abin da za ta aikata gobe ba, na al'amuran alheri ko na al'amuran sharri. Ba ta sani ba. Ba ta san abin da za ta aikata gobe ba, ta jawo wa kanta alheri ko ta jawo wa kanta ne sharri. Jiya da ban samu damar zuwa karatu ba, akwai ɗaya daga cikin abokan malam, sai Allah ya yi wa matarsa rasuwa. To sai mun tafi yin gaisuwa. Sai muka zo sai ce, a ku zo wanda mu je da wuri, saboda ina son samu karatun. In saboda ina son samu karatu. A shi ban samu karatu ba, ban sani ba. Muka je da muka tafi, ina ganin ni mun tafi da wuri, za mu dawo da wuri. Tun a hanya sai bel ɗin motar sai ya tsinke. Da ƙyar muka ƙarasa. Ana yin abin da nake da malam Abdulkadir yake magana ko mu ɗan koma da wuri tunda motar mu tana da ƴan matsala. Wani da muna zuwa ga hanyar da za mu bi, sai muka bi wata hanya, sai muka nufi wani ƙauye. Za mu sai muka nufi ƙauye. Ashe shi direban mun ɗauka ya san hanya. Sai mu ce, "Kai, ina muke nan wajen? Hanyar Hotoro?" Ce, "Ina."
Ma ta mutu. Dole dai ka gani ba yanda zan yi. Ina neman a daidai sau ko zai iya kai ni, aka ce ai gaban ma gosulo ne. Allah ya ba za ka yi ba. Duk wani ƙoƙarin da za ka yi ba za ka yi wa mata da ni nafsu ma za ta kasu gada. Ai da na san za a hana karatun ko da sai da safe zan je. Amma al'amarin ba hannun ka yake ba, a hannun mai duka yake. Wa mata da ni nafsu ma za ta kasu gada. Me rai ba ta san me za ta gobe ba. Sai goben ta yi. Sai goben ta yi. Cewa in ka je kasuwa za ka yi ciniki ko ba za ka yi ciniki ba. Kuma cinikin da mene ne za a siya? Sabulu za a siya ko mai shafawa? Wa mata da nafsu ma za ta kasu gada. Na ƙarshe ce wa mata da ni nafsu. Wata rai ba ta sani ba bi ayi ardin tamut. A wata ƙasa za ta mutu? A garinku za ka mutu ko a garin wasu? A gidanka za ka mutu ko a kasuwa ko a asibiti? A kan tudu ko a kogi? Mutum bai shina ba. Bi ayi ardin, a wata ƙasa zai iya rasu. A kan gadonsa ne ko inda yake yin sallah? A ɗakinsa ko a ɗakin matarsa? Duk waɗannan ɗan adam bai sani ba. Bai sani ba. Wa mata da nafsun bi ayi ardin tamut. Kuma shawahid, dalilai da suke nuna irin waɗannan na ban mamaki na ɗan adam a ina zai mutu za su baka mamaki. A karanta irin su ƙissar Khalid ibn Walid. Da inda lokacin da zai mutu akan gadonsa da sauransu. Zai baka mamaki ɗan adam bai san inda zai mutu ba. Akwai wata kissa da ake karantawa. Kissar dai ko da ke ba ta zo a cikin wato hadisan annabi ba ingantattu. Kissa ce da masu labari suke ba da labari. Tana iya kasancewa haka, tana kasancewa kuma ba haka ba. To amma dai kissar dai akwai izina gare ta. Ana cewa masu ba da labari, ka san daman labarin Annabi Sulaiman alaihi salam, akwai labaruka da ake yawan faɗa. Wasu sun zo a cikin ruwayoyi ingantattu, wasu kuma za ka samu Isra'iliya ce, wasu kuma ƙassasu na masu ba da labari suke ba da labari. Allah ne san ingancin ta. To daga cikin waɗanda ƙassasu suke ba da labari suna cewa wata rana Annabi Sulaiman yana cikin fadarsa da shi da wani mutum suna zaune. Kawai sai wani mutum ya shigo. To wannan mutumin da ya shigo sai ya dinga kallon wannan mutumin wanda yake wajen Annabi Sulaiman. Ya kalle shi, ya kaɗa kai, ya kuma kallonsa, ya kaɗa kai, ya kuma kallonsa. Can mutumin nan mai kallo sai ya fita. Da ya fita, sai shi wannan mutumin ya ga cewa kallon da wannan yake masa shi ya yi yawa. Ya ce da Annabi Sulaiman, ya Nabi Allah, mutumin nan da ya shigo ya fita, wai wane ne ne shi? Sai shi ai mala'ikan mutuwa ne. Sai ce mala'ikan mutuwa shi ne yake ta kallo na haka? Sai ce ƙwarai kuwa. Sai ya firgice, sai ya tsorata. Sai ce ya Nabi Allah, ina roƙonka, yadda Allah ya hore maka iska take tafiya wata 2 a rana, daga fitowar rana zuwa faɗuwar rana, tafiya da za ka yi na wata 2 ita ne, tuna guduwa shaharu wa rawahu shahr. Daga fitowar rana zuwa tsakiyar zuwa 12 ta yi tafiya wata ɗaya. Daga rana kuma zuwa faɗuwar rana ta yi tafiya wata ɗaya. Ya ce na roƙe ka inda Allah ya ka sa iskan nan ta ɗauke ni ta kai ni can wani gari mai nisa, can wani gari mai nisa wanda ba zan iya zuwa ba sai na yi kwana da sai na yi kwanaki ta kai ni. Ya sa iska ta ɗauke shi, hu ta tafi da shi. Ina tafiya sai mala'ikan mutuwa nan sai ya dawo da suka mu. Sai ce ya Nabi Allah, ina mutumin nan da yake nan wajen? Sai ce ai ka ji yadda muka yi da shi. Sai ce ikon Allah. Ya ce ai ajalinsa ne ya yi. To amma na ga inda za a ɗauki ransa ko a ƙasa kaza ne. Mamaki na ya za a yi iya tafiya daga nan har ya je wannan ƙasa. To kaga shi da kansa ya taimaka ya ce a kai shi. Eh, saboda haka iska tana dira, mala'ikan mutuwa ya dira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka kuma ka gani kuma mata da ne su bi ayi aure a ce a wannan ƙasar zai rasu. Shi kuma mala'ika mutuwa ina mamaki ikon Allah, yanzu yana nan, yaushe wannan zai je? Kamar yanzu kai ne nan, kana nan kana karatu, amma a ce wai ajalinka saura minti 5 ko saura minti awa 1, amma kuma an ce za ka mutu a Saudiya.
Amma lamarin Ubangiji. Wannan aya akwai ɗan faɗakarwa da ya kamata ɗan wasu sani akan wannan mafatihul mabuɗan gaibu guda biyar. Dama ita alƙiyama ba magana, ba wanda ya san ranar. Abinda ma izo ga nassi shine ba a ce wai duniya sai ta shekara kaza ba ko lokaci kaza ne. Abinda ya zo ga nassi shine za a yi tashin alƙiyama ranar Juma'a. Ranar Juma'a. Wannan baya cikin abin da cewa Allah ne ya san ranar da za a yi, domin Juma'a wacce ba a sani ba. Shi za a zo a cikin hadisi kan cewa inda ranar Juma'a ta yi, dukkanin halittun Allah suna cikin tashin hankali, in ban da mutum da aljan. Shi wannan babu ruwansa. Yace yau ta rana Juma'a ce, ta kama abinci na. Shi ba tashin hankalinsa, amma sauran halittun Allah suna cikin tashin hankali domin ko yau ce. So kaga ita wannan ba wanda yake inkarinta. Sai abu na biyu, wai nuzul da ghaib, shi ke saukar da girgije. A nan akwai wani abu, wani yanki daga cikin wayi nuzul gaisa ɗin nan da Allah da yake sanar da wasu bayinsa, amma ba.